Kwamitin karɓar mulki na gwamnan jihar Kano mai jiran gado, Abba Kabir Yusuf, ya zargi gwamnatin Ganduje da zagon ƙasa. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kwamitin karɓar mulki na gwamnan jihar Kano mai jiran gado, Abba Kabir Yusuf, ya zargi gwamnatin Ganduje da zagon ƙasa. Shugaban kwamitin, Abdullahi Baffa, ya ce gwamna Abdullahi Ganduje na jan ƙafa wajen gudanar da shirye-shiryen miƙa mulki. Gwamnatin jihar ta ƙaryata wannan zargin, inda ta ce sam babu ƙamshin gaskiya a ciki. Ta ce laifin na kwamitin karɓar mulkin ne da ya ƙi gabatar da sunayen wakilai uku kamar yadda gwamnatin ta buƙata. Kwamitin karɓar mulki na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya yi zargin cewa gwamna mai barin gado, Abdullahi Umar Ganduje, na yi wa shirinsu na karɓar mulki zagon ƙasa. Daily Trust ta rahoto. Sai dai kuma gwamnatin jihar ta ce babu ƙamshin gaskiya a wannan zargin, tana mai kirarin cewa kwamitin NNPP ya ƙi gabatar da sunayen mutane uku da kwamitin miƙa mulki na gwamnatin ya nema. Ta ce duk da wannan, dukkanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati suna ta gudanar da tsare-tsaren miƙa mulkin. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a ranar Juma'a, shugaban kwamitin karɓar mulki na zaɓaɓɓen gwamna Abdullahi Baffa ya ce dagewar da gwamnatin ta yi na cewa dole sai sun zaɓi mutum uku su haɗu da mutum 17 na kwamitin miƙa mulki ga gwamnati ba daidai ba ne. A cewarsa, ba zai yiwu a ce sai sun haɗa kwamiti ba, domin dai abu ne da ya shafi jam'iyyu biyu masu manufofi daban-daban. Ya ce saboda dagewar da kwamitin karɓar mulki ya yi na cewar dole a yi abin da ya dace, Ganduje na ta jan kafa da yi wa tsarin miƙa mulkin zagon ƙasa. Har yanzu bai ƙaddamar da tawagar kwamiti ba. Abin baƙin ciki kuma, tawagar gwamnatin ta ce ba za su iya yin kowane zama da mu ba har sai gwamnati ta ƙaddamar da su. Baffa ya ce don tabbatar da kammala tsarin miƙa mulki cikin nasara kafin ranar 29 ga watan Mayu, kwamitin karɓar mulkin zai tattauna da manyan sakatarori, shugabannin hukumomin gwamnati da shugabannin ma'aikata na ƙananan hukumomi 44 daga ranar 2 ga watan Mayu. Da yake martani ga zargin kwamitin karɓar mulkin, kwamishinan labarai da harkokin cikin gida na jihar, Muhammad Garba, wanda ya kasance memba a kwamitin miƙa mulki, ya bayyana cewa babu ƙamshin gaskiya a zargin. Garba ya ce zuwa yanzu kwamitin karɓar mulkin ya miƙa sunayen mutane uku da za su haɗu da kwamitin mai mambobi 17, yana mai cewa an baiwa kwamitin karɓar mulkin kujeru uku ne saboda tarin ayyukan da gwamnatin za ta aiwatar a lokacin miƙa mulkin. Ya ce tuni wasu daga cikin ma'aikatun suka kammala aikin miƙa bayanan da suka shafi ma'aikatunsu, kuma da zaran kwamitin karɓar mulkin ya miƙa sunayen wakilansa ga kwamitin, za a tafi da su. Rahoton Aminiya. A wani labarin, mun ji a baya cewa gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya roƙi Abba Kabir Yusuf da ya yi ƙoƙari ya kammala ayyukan da gwamnatinsa ta faru amma bata kai ga gamawa ba don amfanin al'ummar jihar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.